Masu kallon, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Barkamu da kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Duniyar Soyayya na wannan satin. Sunana Maryama Idris mai gabatarwa. Masu kallon mu, kamar yadda kuka sani har kullum muna kawo muku shirin Duniyar Soyayya watan kowane sati, kuma shirin Duniyar Soyayya shirin ne da ke kawo muku sharhi, tsokaci da kuma in ce hira dai kala-kala daga bakinmu da muke gayyatowa akan soyayya da ma zamantakewar aure gabaki ɗaya. Masu kallon mu, a yau za mu yi magana ne akan sunnonin soyayya da aka mance da su da kuma yadda za a sace zuciyar budurwa. Kuma tabbas in kuka ji wannan maudu'in dai kun san dole mun kawo likitan soyayya ne wanda ya kware ya goge a fannin soyayya, kamar yadda dai nake faɗa, farfesun soyayyar namu. To yau dai ƙwaya ɗaya muka kawo, amma kafin gabatar muku da shi za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Kar ku je ko ina, ku dakace mu. Masu kallon, barkanmu daga dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan ka ban ku manta ba, kafin mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci mun ce za mu kawo watan ko in ce maudu'in mu a yau shine sunnonin soyayya da aka manta da su da kuma yadda za a sace watan zuciyar budurwa. Kuma farfesan soyayyar mu da yake tare da mu a wannan zauren ba kowa ba ne illa Malam Usman Ibrahim, wanda ake cewa Love Doctor ko kuma solution provider na soyayya kenan, watan wanda ke warware matsalolin soyayya, ko kuma a ce likitan soyayya wanda shine Love Doctor. To barkanka da zuwa wannan shirin namu, Malam Usman.
Yawa, barkanmu, ina kwanan mu, ya aiki, ya ƙoƙari.
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. To sai gani ga likitan soyayya kusa da ni.
Alhamdulillah. Na'am. Shi rayuwa dama haka yake, wani zubin mutum yana nesa kana jin shi daga nesa, in da rai da lafiya wataran sai ya zama ga ka gashi.
A haka ne ko.
So,
To masu kallon mu, kun ga dai ga mu ga farfesan soyayya inda zai warware mana zare da watan tsakanin zare da abawa akan wannan maudu'in namu. To ka dai ji maudu'in namu na sunnonin soyayya, musamman wanda aka manta da su. Sanin kanka ne cewa an manta da sunnonin soyayya kala-kala, soyayya dai kawai ake yi amma ba a san yadda za a yi ta ba. Amma kafin mu je cikin wa'annan, bari in fara maka tambaya akan menene wa'annan sunnonin soyayya.
na ji daɗin da wannan tambaya ya fara da menene ma shi sunnonin soyayyar.
Mm.
Kafin fara bayani akan sunnonin soyayya, farko menene soyayya?
Mm.
Soyayya wasu na yi mai kallo na abu ne na ina son ka, ina son ka a baki saboda ina jin son ka a zuciya, shikenan ta tabbata ina son ka.
Mm. Mm. Mm.
Wanda kuma akasin haka ne soyayya. Soyayya wani abu ne da ya fi ƙarfin ina son ka a baki, ina son ka kawai.
Mm.
Soyayya abu ne da yake haɗawa da a'a, ina son ka a baki kuma ina son ka a aikace.
Mm.
Ma'ana ina jin son ka a baki, duk da kowane ɗan adam ba cikakke yake ba, amma kuma zan accepting ɗinka yanda ka zo, ko da na ga flaws ɗinka da sauransu zan karɓe ka haka saboda ni ma ba ɗari nike ba.
Mm. Mm. Mm.
Sannan idan zan nuna ƙaunarka ɗin da soyayyarka, to lallai soyayya yana tabbata ne da ihsani. Soyayya da ihsani, ba a iya bayanin soyayya sai an saka ihsani a ciki.
Mm.
Ma'ana ihsani, idan ina son ka a baki da faɗa da zuciya na, so to sai na nuna soyayyarka a aikace.
Mm.
Menene soyayyarka a aikace? Shine abuna ya zama kamar naka, abun ka ya zama kamar na. Wannan shine soyayya a taƙaice. Ma'ana idan ina son ka da baki, ina jin son ka a zuciya, to zan nuna shi a aikace, ma'ana hidima kenan, daidai misali wanda ba zai zama hidiman da zai iya jawo abin da Turawa ke ce ma extortion daga baya ba.
Mm. Mm. Mm.
Wannan shine soyayya a taƙaice. To menene sunnonin soyayya?
Mm. Yawwa.
Sunnonin soyayya, farko in za a yi maganar soyayya sai an koma gun wanda shine mafi soyuwa ga Allah gaba ɗaya, wato fiyayyen halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu. Mm.
Ya yi rayuwar soyayya da iyalansa, sannan kuma ya koya mana yadda ake soyayya.
Mm.
In ana maganar soyayya za a koma rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Rayuwa ne da ta ginu akan soyayya. Ma'anar soyayya, soyayyan mutane, soyayyar Allah, wanda saboda tsananin iya soyayyarsa hatta kafirai suna masa shaida da al'amin. Menene kuma iya soyayyarsa? Shine kyautatawa mu'amala tsakanin shi da kafirai.
Mm.
To wannan tunda maudu'in mu ya tsaya yana magana ne akan sunnonin soyayya, ma'ana mu magana mu tsayar da ita akan soyayyar mace da namiji kenan.
Sosai.
To sunnonin soyayya farko, in ana maganan sunnonin soyayya, abin da za a fara ɗaukowa shine in ka ɗauka tun daga lokacin da kuka fara soyayyar, ma'ana da mutum lokacin da take ko budurwa da kana saurayi, to waɗannan lokutan ne lokacin da soyayya, sunnonin soyayyan ke fara aiki.
Mm.
Ma'anan fara aiki tun wannan lokacin, duk da ba wai ta zama matarka ba, farko me kake yi na nuna soyayyarta?
Mm.
Sai mu koma mu duba rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yayi soyayya, duk da babu dating a musulunci, amma akwai courtship.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ya yayi? So farko a soyayya, idan ka zo tsakanin saurayi da budurwa, bayan an duba hankalin juna, kowa ya amince da kowa, an fara soyayya, sunnar soyayya ta farko shine kyauta, nuna yawan kyauta tun makan aure kenan.
Mm. Mm. Mm.
Za ka zama kana ma mutum kyauta saboda ka nuna cewa lallai sansa kake yi a aikace, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa shi zuciya da ake kyautatawa tana, ku yawaita kyauta saboda zuciya tana son mai kyautata mata.
Mm.
So ma'ana lokacin da kake son mace kan ko namiji kan, musamman dai tunda ana maganan namiji ne a nan, kafin ma aka yi ga auren, to ka yawaita nuna soyayya ka ta hanyar kyauta. Kyautar nan kuma ba sai ya zama kyauta na kuɗi ko na abin amfani ba, a kyautan mu'amala, kyautar magana, kyautar yau da gobe na uzuri. Sannan kyauta irin wacce mutane suka fi fahimta shine kyauta da zai ɗumama zuciya, especially idan ya zama kamar kyauta da ake yi na irin surprise.
Mm.
So to idan aka yi wannan aka wuce, sai aka zo har abubuwa suka tattafi a bayan an auna duk abubuwan da manzo Allah ya ce auna kafin aure. So the next thing is, idan ka aure ta, ya za ka nuna soyayya? Menene sunnonin soyayya?
Mm.
Farko yana daga cikin sunnonin soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana, kiran mace da wani suna ba sunanta kai tsaye ba. Misali, Nana Aisha radiyallahu anha yana ce mata Humaira.
Mm.
Wannan sunan soyayya ne. Kamar yadda zamani ya zo yanzu, babu laifi idan da amincewanta ka samu wani suna mai daɗi kana kiranta ko tana kiranta, kamar yadda masoya muke gani suke kiran, kamar masu cewa babe, honey da sauran waɗannan duka baya cikin sunnonin soyayya.
Mm. Kamar masu cewa babe, masu cewa irin Maryama, Asma'u.
Sunnonin soyayya abubuwa ne da za ka yi ta yi extraordinary saboda ka nuna cewa lallai kana so. Kuma yana fara ne daga gun kiran suna, yadda ka girmama ta. Ba lallai ma ta iya kama sunanka ta kira ba, ko da ya kama za ta kira, amma abu mai mahimmanci, kai da za ka kira sunanta, me ka kira ta ji daɗi, ta ji kamar wata sarauniya.
Mm.
Shine kamar yadda na yi kwatance da kiran Aisha Umaira da manzala sallallahu alaihi wasallam yake.
Mm.
Abu na biyu cikin sunnonin soyayya shine uzuri da kyautatawa.
Mm.
Ma'anan uzuri shine, misali kana so a matarka ko kuma maybe ka sa ta wani aiki haka ta yi, sai bata samu ta yi ba. To maimakon ka zo kana faɗa ko mun mahimmancin wannan aikin, sai ka ji menene uzurinta.
Mm.
To ko da ta kama uzurin da isili, ma'ana uzurin da kai hankalinka bai karɓe shi ba, so abu mafi mahimmanci shine kai mata uzuri saboda ƙauna. Wannan yin uzuri shine abu mai mahimmanci na biyu kenan a cikin ƙauna.
Wato yin uzuri kenan. Mm.
Idan ka sa ta yi ko kuma ta so ta yi sai ba ta yi ba, sai ka yi mata uzuri.
Mm.
Ko da za ka nuna ɓacin ranka, maimakon ka yi magana, to shiru ya fi maka alkhairi, saboda ta san ka, kun san halin juna.
Mm.
To in kai shiru, to tabbas ta fahimci cewa baka ji daɗi ba. Hakan zai sa ta kiyaye gaba, saboda ba ta san ku samu matsala, musamman idan ka zama mai kawaici da uzuri.
Mm.
So abu na uku kuma a soyayya shine, a cikin sunnonin soyayya, musamman tunda ina kwatance ne da rayuwar manzo Allah, matsayin mu na musulmai, in ana maganan sunnonin soyayya dole shi zai koya mana. So to abu na uku da a sunnonin soyayya shine a taya matarka aiki, ayyukan gida.
Mm.
Ma'ana ba kai za ka fita ka nemo, a an sani haƙƙinka ne, musulunci ya ɗora maka wannan nauyin. To amma ya kake taya ta?
Mm.
Yaushe kake samun lokaci ka taya ta ɗin?
Zai yi maybe in ka dawo aiki baka gaji ba, ta gaji, ko kuma maybe kuna da yaro ko wani abu makamancin wannan, sai ka zo a me za a yi yau? In maybe shi yasa yake da kyau namiji ya iya abinci. So to in maybe shinkafa take so ta yi, ta riga ta yi preparing miyan ta a kitchen da sauransu, sai kai kawai ka zo maybe ka dafa shinkafan saboda ka taya ta.
Mm. Mm.
In kuma tare za ku yi ma, kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana taya matansa abinci, har wani zubin yana taya su hura wuta ma, lokacin da yake ba irin zamani yanzu da ake da gas da sauransu ba.
Sallallahu alaihi. Mm. Mm.
So zai taya ta hura wuta ko kuma ya taya ta yankan misali albasa ko tumatir. Duka waɗannan sunnoni ne na soyayya da ke ƙara ma mutum karɓuwa a zuciyar matar shi.
Mm.
Saboda shi mutumin da ke son ka yake kyautata maka, hanyar da zaka nuna kana godiya shine wata rana kai ma ko so ɗaya ne ko da weekend ne ka ce to bari yi wannan abin da kake yi.
Mm. Ka san wasu mazan sai su ce wai in je in nemo in sha wahala in dawo ki ce wai in taya ki?
Eto da yawa waɗanda ke irin waɗannan abun zan iya kiransu mazan da ba su fahimci ma menene soyayyar ba ne ba, ko kuma ba sa koyi da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Sallallahu.
Dan in kai musulmi ne kana so kai abin da ya dace, to kar ka duba maybe ka waye ko kuma ka yi irin abubuwan da ake yi na zamanin iyaye da kakanni na mai da mace kaman baiwa.
Mm.
A'a, yar uwarka ce, abokiyar zama, ba baiwarka ba ce. Don haka maybe kana tunanin ka je ka samo, ka zo ɗin ka kyautata, ai yana sa ma zuciya ƙauna. Kamar yadda muka faɗa, annabi ya ce yawan kyautata ma zuciya na ƙara ƙauna.
Mm.
So taya ta ɗin kyautatawa ne. Ai kai ma aka tafi maybe kana tunanin ka nemo, ai yin abincin ba lallai ba ne wajibinta ne ba, amma malamai da yawa sun tafi a yana zama kamar wajibi ne, saboda ba zai yi a namiji ya kawo ki gidan shi ya zaunar da ke, misali ya nemo maki abinci, ya biya bills ɗin wuta, bil ɗin ruwa da sauransu, sannan a ce shi zai dawo ya dafa abinci saboda ba aikin ki ba ne.
Mm.
A waɗancan da yake farillansa ne, ke kuma dafa abincin duk da ba wajibin ki ba ne, kyautatawa ne da zai ƙara mai himma gurin sauke farillai.
Mm. Mm.
So idan ka ga namiji yana magana ai a ni zan nemo ni kuma in taya ta dafawa, lallai mutum ne da bai fahimci ma menene a soyayyar ba, ballantana ya san sunnoninta. Sunnoninta kyautatawa ita ke sa soyayyar ta yi ƙarfi in ka kyautata da kyau da kyau.
Mm.
Wannan shine abu na uku. Sai abu na huɗu da zan yi magana a kai na sunnonin soyayya shine sumbantan matarka, wanda turawa ke ce ma kissing.
Mm.
Da yawa idan lokacin soyayya zai zama a maybe ko da soyayyan ta halal ce da aka yi dan briefly kafin aure, sai zama maybe a waya ana a kisses ko kuma a chat ana cewa kisses, amma da bayan aure sai ki ga duka waɗannan kisses ɗin da ake ta faɗa ya zama labari, ba a yin shi kaman
Mm. Sun daina. An yi na waya iso an zo sanda za a yi na zahiri daina.
ya ƙara ƙarfi, to kuma bai ƙara, sai ya zama kaman ba su suka yi soyayya ba, sai ga kaman soyayyan da aka yi kan auren ya mafi lokacin auren, sai gama kaman mutane ne da ke kyaman juna ko wani abu mai kama da wannan, wanda kuma wannan abu babban kuskure ne a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Yakan sumbanci matarsa, yakan sumbanci matansa saboda nuna ƙauna da soyayya din. To amma mu mazajen yanzu, ko kuma in ce mutanen yanzu, da an zo bayan kwana 2 an zauna, sai ya zama kamar ana gunduran juna, sai ya zama abubuwan da ya kamata a yi na sunna ma ba a yi shi ba lokacin da ake auren sunna, sai ya zama
Mm. Wanda gaske za a iya yin sati 2 3 ma ba ka sumbanci ma.
wasu na nan, ina tabbatar maki wasu na nan, a kila misalin kika ɗauka auren su shekara 10 ne yau, suna nan bayan shekara 10 nan rabansu da su yi kissing an fi shekara 5 ko an fi shekara 7 tun tana amarya.
Ikon Allah.
Soyayya na yana faruwa, abubuwa ne da mutane kawai da yake yanzu unfortunately abin da ke faruwa, auren sha'awa ya fi auren soyayya don Allah yawa.
Mm.
So to hakan sai ya zama maybe bayan shekara 3 nan sha'awan nan an yi quenching din shi, sai ya zama ba a wani marmarin wani abu da ya yi kama da maybe sumbantan mata ko kuma mace ta sumbanci mijinta.
Mm.
Ba sumbanta kaɗai ba, a ya kai ga abu a misalin sashi abu na biyar, manzala sallallahu alaihi wasallam yakan kwanta a cinyan matarsa, musamman Nana Aisha, ko da lokacin da take al'ada ne, saboda a nuna soyayya da rashin kyama da maybe lalura ne da Allah dama ne ya yi mata da wannan.
Sallallahu alaihi wasallam.
To yakan kwanta a kan cinyanta, yana cin abincinsu, yana mu'amala da su a lokacin da ba sa a al'ada kamar yadda yake mu'amala da su a lokacin da yake al'ada. Wannan sunna ce mai ƙarfi sosai da da yawan maza yanzu an watsar da shi. Wani namijin yanzu idan matar shi na al'ada, ko abincin ta bai ci, ballantana a nesa nesa yadda kika san a biri da kare suke bubbuɗa ma juna, ko kuma in ce ɓera da mage suke gudun juna, haka suke sai har ta gama.
Ikon Allah.
Akwai mazaje haka wanda kuma waɗannan abubuwa duka za ka yi attributing ɗin shi to jahilci ne, jahiltan sunnonin soyayya. Ma'ana ba su san menene ma soyayyan ba, ba su san kuma ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake soyayya da sauransu ba.
Wani ya taɓa rubutawa yake cewa baya kusantar ita ta fara rubutawa cewa in tana haila bai cika zuwa kusa da ita ba da sauransu, sai shi ya tura cewa ai bata cika kula da jikinta ba ne. Kana tunanin a ce ƙazanta dai da gurin mata yana iya janyowa a daina irin wannan sunnonin?
Na'am, eh, babu wannan ko shakka babu. Wasu mazan suna ma son yi din, saboda unfortunately in suka zama irin maza ne da ke kula mata anyhow a waje, za ga sun yi da wata macen waje amma ba su yi da ta gida ba. To waɗannan abubuwa wasu kuma in kika tambaye su zaki ji hujjan baya wuce rashin tsaftar matan ko wani abu mai kama da wannan. Amma ni ina ba waɗannan mazan laifi still for the fact that ko da laifinta ne maybe na rashin kula da jiki, a matsayinka na mijinta ya kamata a ce kai ne limaminta. Shi yasa ai namiji ya zama jagora a zamantakewar aure. Abubuwan da take yi da yake sa kake gudanta ko kyamatar ta, ya kamata kai ne zaka zama a gaba wajen gaya mata yi kaza gyara kaza, yi kaza gyara kaza. To da wannan idan an kai wani stage inda ma ba ta yin ba ta gyara, da kanka zaka iya gyara mata wani abubuwa na tsafta, sai ka zama kai ne limami, sai ka tsaya a yi a gabanka ko ka ce za ka yi mata. A matsayinka na mijinta ina kyau zaton da soyayya, ko da ba za ta yi a gaban kan ba, in ka ce za ka yi mata ba za ta hana ka ɗin ba. So to waɗannan abubuwan na faruwa, wasu mata unfortunately sun ɗauka ado da kwalliya kawai yana tabbata ne a lokacin da maybe kike budurwa kafin ki aure shi, wanda kuma ba haka ba ne. Ai babu lokacin da ya fi dacewa mace tafi ado da kwalliya da za ta burge mijinta ta ɗauke hankali na namiji akan wasu matan waje kamar lokacin da ya aure ta. Duk da wasu za su ce ba ka iya ajiye namiji a komin ƙoƙarin ka, namiji this, namiji that. Ni ina yawaita ƙaryata irin waɗannan, ina dai cewa a'a, namijin da zai yi, in zai yi ɗin zai yi ko da babu dalili. Amma kuma namijin kirki da babu wani abun da ya pushing ɗin shi to wannan, to in Allah ya ba zai ba. Kuma kar ka ga maybe kana ji a social media maza kaza, maza ba yan goyo ba ne, maza kaza, maza kaza, ka ɗauka kowane namiji haka ne. Ka kyauta zato Allah zai baka irin shi da kake so. So eh, lallai a wasu matan gaskiya ba sa ƙoƙari wurin a tsafta da sauransu. Hakan sai ya sa ka ga namiji na gudanta wata mace saboda tsananin zan na wasu uzuri busy, sai ga ta manta ko brush ba ta yi ba. So to wanda hakan sai ya sa maybe mouth odor, wani namijin ya zama yana dan bata space ko da lokacin da bata ta ma wanke bakin, saboda ya riga ya saba da bata space din. To wannan abu ne da abubuwa ne da ya kamata ma'aurata kullum suka zauna bayan lokaci su ta tunani, suna duba me na yi jiya, me kuma ya kamata na yi yau, me ya gyaru daga aure na, me ya ɓaci bayan kafin aure na zuwa yanzu. Ana reflecting kan abubuwa saboda a gyara kurakurai, saboda abubuwa su tafi smooth, yadda ko da gobe misali wani abu ya taso mara daɗi, to in kika duba dama baki da laifi, shine zai zama mai laifi 100%. Amma in ya zama na a baki a kula yadda ya dace, to in abu ya taso ke ma fa zaki a karɓi share ɗinki a cikin laifin. Wannan kenan akan maybe yadda mata ke contributing to gudun da wasu ke yi na rashin sumbanta da sauransu. Sai abu na shida da nake so in yi magana a kai na sunnonin soyayya din. Yana da cikin sunnan soyayya lokacin da matarka ta yi abu na kuskure ko kuma wani abu da bai maka daɗi ba, to maimakon kai mata faɗa ko a haushi, abin da yasa nake kiran shi haushi, abin da bai dace ba ne, to kamata ya yi idan ka kula lokacin maybe ranta ɓace, So the best thing shine ka bari wani lokaci in ta sauko sai ka mata nasiha hankali, abu kaza da kaza da kika yi lokaci kaza ban ji daɗi ba, na so a ce haka kika yi kaza kaza.
Mm. Mm.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ga tsananin iya soyayyan shi da mu'amala da ma mutane, baya ba mutane kaɗai ba, hatta abokan masu taya shi aiki, idan ya tashi yi masu gyara yana yi musu ne ta laluma, ta baya faɗa ko kuma me yasa ka yi kaza kaza kaza, me yasa baka yi kaza kaza ba, ballantana abokin zama.
Mm. Mm.
To ma'ana yana da cikin sunnonin soyayya yi ma mace gyaran kuskure ta hikima, ba da maybe zai zama ranta zai ɓaci, maimakon ta ɗau gyara kuma sai ta ga akasi ba. Wannan kuma shine dalilin da ya sa misali wasu malamai yake cewa manzala sallallahu alaihi wasallam idan abinci aka kawo abinci, komin daɗin shi baya yabawa, sai dai baya yaba abincin kai tsaye, sai dai yaba ƙoƙarin mai abincin. Haka komin rashin daɗin shi baya kushewa, sai dai ya yaba mai abincin cikin hikima. Misali in gishiri ne ya yawa, sai ya ce da gishirin bai kai haka ba da sai ya fi daɗi.
Kaga ya faɗa ne ba za ki ji haushi ba.
Misali ya faɗa cikin hikima, ba za ki ji daɗi haushi ba, kuma ya yabi ƙoƙarinki. Sannan kuma idan daɗi ya abin da ya sa baya yaban daɗin, to idan kullum kika yi daɗi da yawa, ya ce kai abincin nan ya ji magi, na ji daɗin shi, to duk ran da baki ji ya ji magi ba za ki gane bai yi daɗi ba kenan.
Mm. Mm. Mm.
So wannan shine dalilin da yasa baya cika yabo kuma baya fallasawa, sai dai da yake shi mai hikima ne, so sai ya zama cikin hikima ya yaba ɗin, ko cikin hikima ya nuna maki yadda za ki ji daɗi, ki san me kike yi, ki gyara gaba.
Mm. Yadda dai za ki ji daɗi.
Sannan yana daga cikin abubuwan sunnonin soyayya ciyar da matarka.
Mm.
Da yawa za ki ga idan suka yi aure yau, in ya je aiki, maybe in ƙarfe 8 yake dawowa, aure na sabo sabo, matar ko da rabanta da abinci tun ƙarfe 1 rana ne, ba za ta ci komai ba har sai ya dawo. In ya dawo sannan ne sai su ci tare, duk cikin soyayya.
Duk a cikin soyayya. Soyayya zai tun daga rana ƙarfe 1 sai dare sai dawo.
Shi cin abinci tare ba za ta ci ba, sai dai idan ya kama lallai yunwan zai mata illa ko ta rasa lakan jiki maybe, sai ta ɗan taɓa wani abu.
Allahu. To ko da na ce.
Ba wai yadda za ta ci ta ƙoshi kan ya zo ba za su ci komai ba, a'a, za ta ɗan taɓa ne saboda ta zama, tunda abinci source of energy ne, sai ta zama tana da ƙarfin ta har idan ya zo ɗin sai su ci tare.
Mm. Mm. A sunan wasu ma'aurata wai su unlock. Mata ba ta cin abinci sai miji ya zo.
So to haka wannan abun kin ga zamani ne, amma kuma sunna ne, sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci da matan shi a plate ɗaya.
Masha Allah.
Ba ma mata, manzo Allah saboda kankan da kai ya kai stage da yana cin abinci da har bayi, har ma'aikata, wanda a zamanin yanzu ko a za ki ga in kika je wasu gidaje, ko plate ɗin da mai gida a matar gida ke cin abinci, yar aiki ba ta isa a ci abinci a rage ma ta ci ba, sai dai ta zuba wani kwano duk da an ci an rage ne.
Mm.
Wannan duk ba koyarwar manzo Allah ba ne, amma da yake maganar mu akan maganar sunnonin soyayya ne, yana da cikin sunnan soyayya cin abinci tare da iyali. Kuma cin abinci taren ba wai kai ka ɗau cokali kana gaban ka kana loma tana loma ba, a'a, kai ka ɗiba ka bata ta ci, ta ɗiba ta baka ka ci.
Allahu akbar.
Yana daga cikin sunnonin soyayya.
Mm.
Hakan ruwa ne, cokali ɗaya, sannan kuma cokali ɗayan ni in na ɗiba maimakon kai baki na, bakin ki zan kai, in ke kika ɗebo baki na.
Cokali ɗaya. Mm.
To haka yake, haka ake, yana ƙara ƙauna, saboda ciyarwa ɗin yana daga cikin abubuwan da idan kuka saba da shi, to duk lokacin da ko tafiya za ki ji kawai abincin bai maki daɗi, ba ki da appetite, ko kuma a'a za ki ga kawai kin ƙosa, kin yi kewa, yanzu ya za ki ta ciyar da kanki.
A'a. Irin eh haka.
Kuma wani zubin yana yiwuwa ma maybe ya zo shi ba da yawa zai ci ba, ya ci kaɗan, to da ya ɗan ƙoshi shi sai ki a ci gaba da baki haƙƙi ƙoshi, sai ki zama ƴar gata.
Mm.
Kin sha wahala, kin shi ya sha wahala ya nemo, kin sha wahala kin dafa, so yanzu kuma ba za ki, tunda ke kika yi wahalan ƙarshe wuce dafawa, sai ya zama shi yana baki ne ki ci.
Allah.
To hakan na sa ki ji kamar wata sarauniya, ana maki gata, ana kula da ke.
Mm.
Sannan abu na bakwai ne ko na takwas, na bakwai cikin sunnonin soyayya shine Yin wanka tare yana cikin sunnonin soyayya. Mata maybe da safe ta tashi, in zafi ne, ta shirya, ta sa komai a bayi, mijin na bacci, da ya buɗe ido da first thing sai ta ce to tashi mu je, ta ɗau kayanta, ta maybe undressing ɗin shi, ta kai shi bayi, ta yi mai wanka yadda take so, sannan ta dawo da kayanta, ta goge shi, ta yi blotting ɗin shi da towel.
Mm. Wa ya ga jariri?
Shi namiji idan zaki mai da shi kaman ƙaramin yaro, shi kuma zai zama kaman dolo wajen ƙaunarki.
Mm. Haka ne.
Iya abin da yake so, a'a, girmama shi, mai ladabi kawai, shi kuma zai miki duk yanda yake so. Ina maganar namiji ɗan halak kenan.
Mm.
So to idan zaki yi wannan, ko kuma wata rana kawai ku tashi tare, kuna zaune ne, sai ku shiga bayin tare, kai ka cuɗa shi, kai ka cuɗa ta, ita ta cuɗa ka. Wannan duk sunna ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sunnonin soyayya wanda yana ƙara matuƙar ƙauna a tsakanin ma'aurata biyu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
A duk lokacin da suka ɗauke shi, suna yi ne da sunan ibada da kuma sunan ƙauna, wanda kuma a niyya da ke ƙara ƙauna, wanda idan kuka saba kuka shaƙu irin shi ne, zaki ga wasu, zaki ga namiji matar shi ta rasu, sai fi shekara yana kukar matan, sai ya shekara 5, 7, 10 ana fama.
Mm. Duk ire-iren waɗannan abubuwan kenan.
Duk ire-iren waɗannan abubuwa suke kawo irin haka.
Mm.
Ana fama da shi ya ƙara aure, yana ganin ai babu macen da zai iya. In aka zo aka tilasta, ƙarshe zo ya auren ma ya ƙara, sai ga kawai ai ina, ai mace ta rasu.
Mm.
So gani yake in ba ita ba babu wacce zai iya, kuma abu ne da ba zai iya koya ma wata ba. Kuma ko da yana maganar ta koya, ya koya mata, tana ƙoƙarin ta din, zai wuya ya feeling satisfaction da yadda take yi.
Mm.
He will hardly feel satisfied, saboda abu ne da wata ya saba bai koya mata ba.
Mm.
To yanzu ga wata shi ke koya mata, to koya ta yi sai ya ga wani abun da kamar ba daidai ba.
Haka ne.
Waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da su ne sunnonin soyayya. Sunnonin soyayya sun fi abubuwa 20 ko 50 idan za ta faɗan su.
Muna nan muna so ka faɗa mana, amma dai kafin mu ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ci gaba.
Na
Watan shi wannan maudu'in dai yana da matuƙar muhimmanci, saboda ni a gani na kamar yadda kake magana yanzu nan yana ilmantar da mu sosai, ya ma faɗakar sosai, saboda yanzu ka duba dai Malam Usman zaka ga cewa abubuwa da ka faɗa sun kai takwas, amma guda biyu ba a cika yin su ba.
na na na
Yanzu ma an ka ga namiji na yi ko kuma mace na mijinta, sai a ce ai ta mace akan namiji, an ga namiji na matar shi sai a ce ai ta asirce shi, ya zama mijin To ka gani dole ma kai mana wannan bayani da muke jin daɗin shi, amma kafin mu ci gaba bari mu je hutun rabin lokaci.
Ko ya asirce ta, ta asirce mijin hajiya. Na'am, to insha Allah.
Masu kallon mu, kuna dai jin wannan wata hira akan maudu'in nan akan sunnonin soyayya wanda yawanci aka manta da su daga bakin wata likitan soyayyar namu Usman Ibrahim. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya, kar ku je ko ina. Kuɗin da aka ce mu.
Albishiranku masu kallon ƙayatattun shirye-shiryen gidan talabijin ɗin Tozali TV. Gidan talabijin ɗin Tozali na farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon ƙayatattun shirye-shiryen namu masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da ma nishaɗantarwa a decoder DSTV channel ta 393. Tozali TV, idan ku a ko'ina.
Masu kallon mu, barkanmu daga dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shiri ne na duniyar soyayya tare da farfesan soyayyar mu, likitan soyayya wanda ake cewa solution provider, wata mai warware matsalar soyayya.
Na'am.
To masha Allahu, mun dawo daga hutun rabin lokaci Malam Usman.
Na'am.
Magana muke akan sunnonin soyayya, ka gama ne koko akwai wa'azi guda?
Na to zan iya ƙara maybe ɗaya, biyu, uku haka.
Mm.
Yana daga cikin sunnonin soyayya wasa tare da mata.
Mm.
Wasa, misali zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito daga Nana Aisha tana cewa a lokacin da nake sabuwa, ma'ana sanda aka aure ta farko farko, saboda irin wasa da annabi ke yi da su, yana sake musu jiki, Ya kasance sun yi tsere ta wuce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Daga baya kuma bayan ta ƙara jiki ta kwana biyu gidan, sai ya zama sun yi tsere ya wuce ta. So wannan a wasa da iyali yana ɗaya daga cikin abubuwan da ke ƙara ƙauna matuƙa tsakanin ma'aurata biyu, ba irin na yanzu da ake bosi bosi, namiji zai zo tun musamman ya fuska kamar wanda ya fito yaƙi ne ko na abu makamancin wannan.
Mm. Ai fuskar shanu.
Wani daga tun daga gyaran gate zaki ga duk ana kakkamiya, ana tattarewa, ana gudu. Wannan duk ba baba ya zo, ko kuma da an ji da wani da ya shigo ya yi gyaran murya sai kowa ya fara gudu ba sakewa.
Daga nan an ce baba ya zo, kowa ya
Wannan duka baya cikin hali da ɗabi'un manzo Allah da ke ƙara ƙauna.
Sallam.
In kana yi da ji tsoron ka ne, za a ji tsoron ka ɗin, amma kuma hakan yana rage ƙauna, yana rage
Ba za a so ka kamar yadda ya kamata a so ka ba.
ba za a so kai kanka ba za ka samu jin daɗin soyayyan yadda ya kamata saboda baka ba da idon ba. So sai ya zama
Ana son ka ne saboda ana nuna maka so, saboda tsoron ka ake yi.
na'am, sai ya zama kaman ana yi ne dan kawai ana tsoron ka ko kuma wani abu a makamancin wannan.
Mm. Mm.
Yana cikin abin da ke ƙara a soyayya tsakanin mata da miji ɗaukan iyayenta naka.
Mm.
Wannan sunan soyayya ce mai ƙarfi wanda ba ma iyayenta naka kawai ba, hatta duk waɗanda suka jibince ta na kusa da ita, danginta, ka girmama su, ka ba su girman da suka yi deserving, kuma kada ka ɗauka ba su da wani mahimmanci a rayuwa.
Mm. Mm.
Sannan bayan ka ɗauki iyayenta naka, ita ma ta ɗauki iyayenta naka, yana da matuƙar mahimmanci a lokacin da maybe iyaye a cikin danginka wasu na tsangwamanta ko na abu mai kama da wannan, ka zama ka tsaya mata. Ko laifi ta yi za ka yi mata faɗa, kai zama na cikin jama'a kawai ka fara hawanta da hayaniya kana duk wannan ba so ba sa cikin koyarwar manzo Allah, ba sa cikin sunnonin soyayya.
Mm.
In za ka yi faɗa ya zama tsakaninka da ita, sannan ya zama ka yi faɗan da hikima ne.
Mm.
Ko Fir'auna Allah cewa a kira shi da hikima, a yi mai magana layyinan da tattausan a lafazi saboda ya karɓa.
Mm.
Ballantana kuma abokin zamanka masoyi, duk lokacin da ya kuskure za ka yi mai gyara, to ya kamata ka yi gyaran ne cikin hikima, saboda hakan zai sa gobe zai kiyaye, baya ma son ya zama sai ya maimaita abin da aka yi gyaran.
Mm.
Kuma ba ka bari a ci mutuncin shi a gabanka ko a bayan idonka, ba ka bari a raina shi, saboda idan ka raina ta to lallai yan uwanka ma za su raina ta.
Mm.
Kuma wannan ba sunnar soyayya ba ne. A cikin soyayya girmamawa na cikin abubuwa da ke ƙara ƙauna, ka girmama ta, ka sa duniya su ga kana girmama ta. Yana daga cikin sunnonin soyayya yi ma mace kirari.
Mm.
Duk da yadda Allah ya kyamaci ƙarya, ƙarya yana cikin abubuwan da musulunci yake cewa tsananin haramcin shi. Ƙarya na cikin kaba'irai, ma'ana manyan zunubai.
Mm.
To amma saboda tsananin mahimmancin ƙauna da yadda Allah ke son ƙauna, babu laifi idan kai ƙarya ma matarka cewa duk duniya babu wacce ta kai ta kyau. Musulunci ya yarda da irin wannan ƙaryar.
A masu kallon mu mata, yau Allah ya tona asirin su, watan kuna nufin ɗan namiji ya buɗe baki ya ce a mata ta kifi ko ƙarya yake yi kenan.
Ko da ƙarya ne wani in ya faɗa ɗin, maybe a idon shi ya ga duk duniya.
Yanzu dai a taƙaice duk mace da aka yi wa kirari kawai ta sa a zuciyarta cewa ƙarya ne.
A'a, ba ta sa haka ne a zuciyar shi, shi bai ganin sauran mata.
Mm.
Saboda tsananin mahimmancin ka nuna ƙauna ne yasa aka yafa wannan ƙaryan. Ƙarya ne da ba ta da zunubi. In ka yi ka zo ka ce yau ɗazu ina kallon misali TV na ga wata kyakkyawa, an ce ita ce sarauniyar kyau na duniya, amma ina tuno ki sai na raka ganin muninta, sai na ga hancinta a lankwashe, sai na ga idonta ya yi ƙanana, sai na ga bakin bai yi daidai da girman fuskan ba.
Mm. Mm.
To duk waɗannan kana faɗa ne saboda mai ta ji daɗi.
Mm.
To irin waɗannan ƙaryan musulunci ya yarda da shi.
Mm.
Ka yi ɗin saboda ka gyara aure, ka gyara ƙaunarka da ita.
Mm.
Sannan kuma yawan yi ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Ana zaune wani zubin maybe kana zaune a ɗaki, tana zaune, sai ka kalle ta, sai ka kalle ta, wai ke me kika gani kika aure mun nan ne iri na? Me kika gani yadda kike da kyau ɗin nan? Ba Allah ya yarda mata su aure maza biyar ne, ake maza biyar ɗin ma sai kin zaɓa saboda tsananin kyanki. To ka hura mata kai, kuma irin haka yana ƙara matuƙar ƙauna.
Kai dai hura mata kai kawai. Mm.
Kai da ita da kake gayawa kun san fa ƙarya kake yi.
Mm.
To amma kuma ita mace Gaya mata ɗin daɗi take ji, kuma hakan zai sa ta ji tana ƙara son ka, tana ƙaunar, tana jin kamar na gode, kina tafiya kyau na zuba.
Irin kina tafiya kyau na zuba. Mm.
Da kin zauna kin tashi sai ga kujeran ya ƙara kyau.
Mm.
Saboda da na zauna gizanki nake gani, da na kalla wurin kujeran da kika zauna gizanki nake gani, ba ta tafi ba sai kujeran ta ƙara kyau.
Mm.
To ire-iren abubuwa ne da kai da ita da kuke yi kun san duk zance ne. To amma ita kanta za ta ji daɗi. Idan kika duba kalaman soyayya ko za a sacin Google kika yi yanzu kika duba kalaman soyayya, za ki ga abubuwa ne da ƙarya ne, za ka iya kiran shi ƙarya, amma kuma musulunci ya halalta saboda
Amma lokacin kuke cikin soyayya nan ba za ka ma tunanin ƙarya ba ne ba.
ba ma kai kanka baka san ƙarya kake yi ba.
Mm.
Wannan shine dalilin da yasa zaka ga wani zubin a mutane maybe zai zo yana gaya miki ai yau in bai aure ki ba zai mutu, ko kuma mace ta ce ma in ba ta aure ka ba ai za ta faɗa rijiya ne.
Ba ta auri kowa ba.
In fact wasu na kaiwa extent ɗin da za su sha fiya-fiya don kai a kwato ransu daga
Akwai wacce fa ta ce in bata aure shi ba za ta auri kowa ba.
na
Ta yanzu 'ya'yanta uku.
abin da ke faruwa kenan.
Da wani daban.
Abin da ke faruwa to kuma ba za ka iya ƙaryata ta 100% ka ce ƙarya take ba.
Mm. Mm.
Ita soyayya wani abu ne da lokacin da ka faɗa abin da kake faɗa, you mean it, kana jin hakan ne a ranka.
Kana jin shi lokacin a zuciya. Mm.
Wasu za su ce ma idan ba kai ba sai rijiya, ko kuma gwamman faɗa, ko kuma gwamman mutu. A wannan lokacin suna nufin gwanda su mutu ne saboda suna cikin giyar ƙauna.
Mm.
So to idan maybe ido ya farfaɗo ko bayan kwana biyu wani ya zo ya yi chansin ɗinka, to waɗancan maganan tana kallo sai ta ganin kanta, kai ni na faɗa wannan.
Ni ce na faɗi
In ma ta yadda ita ta faɗa ta ce kai amma na yaudara, Allah ka yafe mana. Ko ba yaudara ba ne, sanda ta faɗa shi actually mean it, tana nufin abin da ta faɗa ɗin, she mean it, but then ko da she meant it lokacin ya wuce, yanzu kuma an zo wani a lokaci ne da feelings ɗin sun ragu, probably kai ka sa suka ragu ko kuma wani abu mai kama da wannan.
Mm. Mm. Mm.
So waɗannan dai su ne a wasu abubuwa daga cikin muhimman abubuwa da yake cikin sunnonin soyayya, wanda mafi akasarin abubuwan da na faɗa an bar su a wannan zamanin, da yawa ba sa yi ma'aurata.
Mm.
Yana da shi yasa yake da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da kuke soyayya, to dukkan abin da za ka faɗa da kake ji a ranka ka faɗe shi ɗan sisa sisa, kar ka faɗa da yawa da zai zo ya zama against ka daga baya.
Mm. Eh. Da zai zo. Kuma lokacin da kuke soyayya, in kuka zo kuka daina soyayya, za ta iya ta macen, ka san mu mata sai a hankali.
Na na na
Zan iya zuwa in ce kai gashi ba mu yaudari juna ba, amma tana zan ce kai amma wani ya iya yaudara.
Ya mayaudari ne.
Wai ni fa bi lokacin da abin da yake gaya mini, to yanzu ma ina yake?
Na yana faruwa irin haka kuma a yawanci gaskiya lokacin da ake faɗan shi ba wai ƙarya ba ne, hakan ake nufi.
Mm. Mm.
To amma kuma daga baya tun da yanayin rayuwa abubuwa na canzawa, feelings na canzawa, in suka canza sai ka ga a komai da ka faɗa a baya kai kanka sai ka yi ta jin kai na faɗa da yawa.
Mm.
So shi yasa sesa sesan yafi.
Mm. Mm.
Kuma wannan shine ɗaya daga cikin dalilan da ni ba ma musulunci bai yarda da long courtship ba, ni ban ma yarda da, na fi son kawai da soyayya da aure abu ne da inda gaske za a yi to wata 3 ya isa, kwana 90 kenan.
Mm. Wata 3 ya yi ya isa mutum ya san mutum?
Wata one thing is abin da da yawa ke kuskure ɗauka suke idan muka daɗe muna dating, maybe shekara 1 shekara 2 zan san ka.
Mm. Mm.
To kuma gaskiya ba haka ba ne, saboda so da yawa wanda kake tunanin sani iya abin da yake so ka sani a kan shi zaka sani.
Mm.
Wani halin baya bayyana sai bayan aure. So shi yasa zaki ga wani za ku yi soyayya shekara 7 yana nuna ƙauna da sauransu, amma sai bayan aure sai ga wani halayen da ba za ma ka iya rayuwa da shi ba saboda munin halin, ko sai ki ga makirin mutum ne ko mara tausayi ne, wanda duk ba ki ga wannan ba kafin auren.
Mm.
Shi yasa musulunci ya yi hikima da ya nuna ya kawo ka'ida kan komai, kaza a yi kaza, in ka bi kuma za ka zauna lafiya.
Mm. Mm.
Yi bincike iya abin da ya bayyana gare ka, idan ya bayyana mutumin kirki ne karɓe shi mutumin kirki, in kuma bai bayyana mutumin kirki ba to ka haƙura da shi.
Mm.
In ka gane mutumin kirki ne karɓe shi mutumin kirki, ka dogara ga Allah. Ba wayanka ko kuma daɗi ana soyayyan ne zai sa ka gane cewa lallai wanda ka zo ka samu mutumin kirkin ba. Wani ko za ki shekara 10 ba za ki san halin shi ba, amma in za ki zauna da shi wata 1 za ki gane halin shi.
Mm. Mm.
So wannan shi yasa bin faɗin annabi shine abun da kaɗai yake kawo sauƙi a lamarin mu'amalar soyayya.
Kai ka yi iya abin da Allah ya ce, ka yi iya bincike da ya dace, sai ka dogara ga Allah, to komai kuma zai zo maka a cikin sauƙi ko da ya zo, saboda ai duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ce ya isar mai.
Da sauƙi. Mm. Mm.
So wannan kenan akan sunnonin soyayya da muke magana a kai. Sai
Masha Allahu. Menene duk da cewa ka fara ba mu faɗa mana muhimmancinsa, amma mutane da ka dai faɗa mana su ne yanzun nan, menene muhimmancinsu, me suke sawa, me suke ƙara ingantawa a soyayya da zamantakewar aure?
na muhimmancin waɗannan sunnonin soyayya da muka lissafo kaɗan daga ciki, da wanda kamar yadda na faɗa, in kika ɗauka misali za mu sa percentage ne, 80% ɗin ma'auratan yanzu ba sa duka waɗannan sunnonin, saboda gani ake duk ɓata lokaci ne, ba da amfani.
Mm. Mm.
Wanda ko mahimmancin waɗannan abubuwan su ne ƙara ƙauna da sa ƙarko da sa sabo da juna.
Mm.
Za ku ƙara ƙaunan juna, za ku shaƙu da juna, sannan za ku zama kamar ɗaya ba zai iya yi babu ɗaya ba.
Mm.
Ma'ana idan ɗaya ya rasa ɗaya sai ya ji kamar wani part na rayuwar shi ya yi missing.
Mm.
Wannan shine abu mai matuƙar mahimmanci a aiwatar da ire-iren waɗannan ayyukan sunnoni na soyayya, wanda zai sa ku zama kun zama ɗaya.
Mm.
In babu ɗaya, ɗaya bai jin daɗi.
Mm.
Ko aure ya ƙara ko huɗu ya ƙara, uku ya ƙara, kika zama huɗu, to za ki fita daban, kin cire tuta, saboda kina abin da baya yi ba sa yi. So waɗannan su ne kaɗan daga cikin mahimmancin waɗannan sunnoni na soyayya a zaman auratayya na masoya.
To, menene ke farantawa masoya rai? A matsayinka na likitan soyayya, iya kuma mu'amala da mutane da kuma ba mutane shawarwari da kuma irin sanin da kai wa soyayya, menene ke farantawa masoya rai?
Farko a cikin lamuran soyayya shine abu na farko ka zama ka fahimci wani irin mutum ne ma kake zama da shi, wani irin mutum ne, ya halayyar shi, menene in kai yake ran shi ke ɓaci, me yake maka da ranka ke ɓaci.
Mm. Mm. Mm.
So to in ka gane halin shi ta hanyar farko, me yake yi, me kake yi ya ji daɗi, to sai ka yawaita yin wannan abun. Me kuma yake yi da baka jin daɗi, to sai ka fahimtar da shi ta hanyar hikima da sauransu. Sannan abu mafi mahimmanci da ke tabbatar da waɗannan abubuwa shine haƙuri da dogaro ga Allah da kuma yin abin da ya dace.
Mm.
Wani zubin faɗa ko kuma yawan mita ba shi ke kawo gyara ga ire-iren waɗannan abubuwa ba.
Mm.
Don haka ne dole ne sai farko ka fahimci wani irin mutum ne wanda kake zama da shi, sannan kuma ya za ka zaunan da shi. Bayan ka fahimce shi, ya za ka zaunan da shi ta hanyar da kai ba za ka cutu ba. To idan ka san waɗannan, kuka san, kuka girmama juna, sannan kuka sa haƙuri, ko ɗauki aure ibada, to in Allah yadda ƙarshe za ku zama auren ku ne abin kwatance, to the extent wasu za su ɗauka ma ba ku samun matsala ne.
Mm. Mm. To masha Allahu. To menene ke ɓatawa masoya rai, me ke baƙanta musu rai?
A farko musamman na kamar su ta wurin maza, abin da ke bakanta musu rai dukansu idan na haɗa su maybe a context ɗaya shine rashin ladabi.
Mm. Mm.
Idan mace, shi namiji abu ɗaya kawai da zaki yi ya zama kamar bawanki shine girmama shi, mayar da shi kamar sarki, to shi kuma zai mayar da ke sarauniya.
Mm.
To amma in kika zama kina nuna kamar yadda yanzu muke, unfortunately zamanin da muke da mutane ke yawan maganan feminism, wannan ya ce shi feminist ne, wannan ya ce shi feminist ne.
Mm.
Wato abin da mutane ke kasa fahimta shine musulunci shine addinin farko da ya fara kwatan ma mace 'yanci. A zamanin jahiliya ma, kan zuwan manzo Allah, kan zuwan musulunci, ya kasance 'ya'ya mata kamar abin kyamata ne, ana binne su ma da ransu, ana kashe su idan aka haife su, ana bakin ciki maimakon farin ciki in aka haife su.
Mm. Mm. Mm.
Sai da zuwa annabi ne ya karɓar masu 'yanci. Kuma abin da wasu ba su fahimta ba, ita mace ba baiwa ba ce gidan mijinta. Amma idan maybe ta yi rashin sa'a da namijin da bai san darajar mace a musulunci ba, to shine sai ya mayar da ita kamar baiwa, ita kuma garin kwatan yanci sai ta kauce ma hanya.
Mm.
To amma mace yar uwa ce, abokiyar zama ga namiji a auratayya. Don haka ne dole ne shi namiji sai ya duba menene idan na yi ba ta so, menene kuma take so.
Mm.
Shi ma sai zama mai adalci, sai ta zama mai adalci, su guji abubuwan da ke bakanta musu rai.
Shi namiji dai abu mafi girma da ke bakanta mai rai da ke kawo matsala, rashin girmama shi.
Mm.
Ita raini.
Raini kenan.
Ita kuma mace abin da ke bakanta mata rai, ta gama kyautata maka, ta yi sacrificing komai, ba ta kula kowa, ta zaɓe ka cikin waɗanda ma ta fi, maybe sun fi ka komai lokacin da kake santa da aure, amma ƙarshe sai ka zo kana ci mata mutunci bayan aure ta hanyar maybe magana da wasu mata ko kula wasu mata da kai da ita kun san ba auren su za ka yi ba.
Mm. Mm. Bayan aure kenan. Mm.
To cin amana yana bakanta ma mata rai sosai da kuma tauye mata haƙƙinta.
Mm.
Haƙƙinta ne ka bata kuɗin abinci, ka bata magani, ka bata lafiya, ka bata muhalli, tufafi. To in kana tauye waɗannan kuma ya zama kana kula mata, to in Allah yadda za ku samu matsala, saboda hakan na bakanta masu rai.
Mm.
Su ka namiji idan musamman ya zama mai kishi ne, to abin da ke bakanta mai rai ba ki girmama shi kuma ya zama kina abubuwan da zai sa shi kishi.
Mm.
Waɗannan su ne abubuwan da ke bakantawa ma maza da mata rai a dunkule, wanda duka biyu idan aka kare aka kiyaye, to in Allah yadda sai a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Mm. Mm. Aha, to masha Allahu, ka ƙware akan ba da shawara yadda ake sace zuciyar budurwa ko kuma a'a yadda mace za ta namiji mace za ta sace zuciyar saurayi.
Na'am.
A gurguje faɗa mana yadda za a yi namiji ya sace zuciyar budurwa.
Na'am. Na farko misali, ka ga mace kana so, idan
Ka zo ɓangaren ka.
a misali a titi ka ganta, to the best way da za ka yi approaching ɗinta ka girmama ta, musamman ba kana cikin gaggawa ba ne, shine ka bi ka ga ina za ta je.
Mm.
Shin gidansu za ta ko wani wuri za ta je?
Mm.
Idan gidansu za ta je, sai ka haƙura. In ka ga ka bi ta sace, bata ma san ka bi ta ba.
Mm.
Daga baya sai ka maybe, duk da dai zamani ya zo, in za ka yi na gargajiya ne, sai ka sa yi maka sallama da ita, ka yi magana ka ce ka ganta ne a guri kaza kaza, shine ka zo neman da Allah in babu laifi ko za ta baka namba, saboda yanayin rayuwa, tunda babba ce ita ma ta san me kake nufi.
Mm.
Amma dai ba cewa za ka yi ina son ka da ina son ki kai tsaye ba, sai ka karɓi namba. So in ka dawo sai ku fara da gaisuwa da sauransu, tunda in ka karɓi namba misali ta zahiri kenan. In kuma misali a social media ne ka ganta, to misali in ka je ka karɓa, kai mata sallama, kai sa'a ta ansa, to abin da za ka fara yi, dukkan abin da kake so ka sani game da ita ka fara gaya mata.
Mm.
Misali, sunana Usman, ana ce da ni Love Doctor, ni mutumin Kaduna ne, ko kuma ina zaune a Abuja ne, ko kuma ina Lagos ne, sannan ina aiki, na yin karatu wuri kaza kaza kaza.
Eh.
Sai ka tsaya nan kana yi kana kula da ya take responding. In tana responding normally, okay, okay, thank you da sauransu, sai ita ma sai in bata gaya ma ba, in wata ce da maybe tana developing interest ta yi hiran da kai, za ta fara gaya ma.
Mm.
In bata gaya ma, sai ka ce in baki damu ba zan iya sanin a waɗannan abubuwan da na tambaya a kanki, a matsayin mu na stranger ba mu san juna ba.
Mm.
Sai ta gaya maka. To bayan ka san wannan, kada ka matsa, kada ka tsawwala, kada ka kuma cika shishige mata, ma'ana kada ka zama too available. Ya zama na kana ɗaga ƙafa kuma kana kuma kare mutuncin kanka ta hanyar maybe respecting abubuwanta.
Mm.
Sai ka fara karanta wace irin mace ce, me take so. Ma'ana idan ka kawo hira, in ka zo hira maybe how are you, ya kike, ya gida, ya aka kare da sauransu, sai ka kula mun kun yi magana ɗaya biyu, wace irin mace ce, me take so, me fantasies ɗinta, sannan kuma me goals ɗinta, menene abubuwan da idan ka kawo kana magana a kai za ka ga tana ansawa sosai.
Mm.
To irin waɗannan hiran su ne abubuwan da za ka fi dawwama a kan kawowa. Sannan kada ka cika matsa mata da safe hello, da rana hello, da daddare hello hello, ba magana ba wani hira, ya kike, ya gida, shikenan zance ya ƙare.
Mm. Mm. Mm.
A'a, za ka tafi ne a hankali, kana yi kana kula da ita, me take so, ya take so, sannan kana tambayoyi na ma'ana. Sannan wani tambayan kafin ka yi kai ba sai ka fara gaya mata ai kaza, ai kaza, ai kaza, sai ta gaya ma. Don baka expecting wanda bai san ka ba kawai ka zo ta zo ta fara ce ma ni yar gida waje kaza, ni kaza.
Mm.
Mace na da aji, kuma in mace ba aji kai kanka za ka gudu.
Mm.
So ba za ka ga mace kai ta fara gaya ma kaza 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 kawai sai ka kawai Kai ma ka ci gaba da nuna santa, kai ma za ka gudu ai. So ya kamata ta ɗan ja ajin nan, duk da ana ja sesa sesa ne, sai in yayi yawa yana tsinkewa, saboda wani zubin wasu mazan are very serious, idan suka zo so suke kawai a yi a wuce, ba su son wani kwana-kwana, in kana da interest, in baka da interest.
Kar ya tsinke. Mm.
To amma in wasu mata unfortunately in suka tashi jan aji, sai ya zama na jan ajin yayi yawa, sai ya magana sai bayan kwana 3 ki ansa.
Mm.
You don't do that. In yi magana, ansa shi. In ka ansa, maybe in kika ga maybe baki da irin interest din maganganun da yake yi, dan lokacin sai ka fara ja baya.
Mm.
Amma rashin ansawan kuskure ne sosai.
Mm.
So waɗannan su ne abubuwa da dama da za ka fara kula da su. In tana ɗan ansa ka, with time sai ka fara ɗan abubuwan da ke nuna how much you care about her, ta hanyar maybe text messages, fatan kin tashi lafiya, ya gida, ya rayuwa da sauransu.
Mm.
Wanda ina da tulin samples ɗin irin messages ɗin a page da maybe za ka yi mata idan kuka haɗu farko farko.
Mm. Eh.
Babu magana ina son ki ko wani abu mai kama da wannan.
A hankali dai kake tafiya.
Abubuwa ne na nuna damuwa.
Mm.
Ko gaya ma ta yi kanta na ciwo, sa a ranka, kakka manta da safe ka tambaya ya ciwon kan, da rana ka tambaya ya ciwon kan, da daddare ka tambaya ya ciwon kan. To ita tana so ta ga ana damuwa da ita.
Mm.
Sannan duk lokacin da ta ma magana, ka ba ta quality time. Sannan lokacin da ka fara waɗannan maganan farko farko, kai zama na kullum kai ke fara magana, ka zama kai ka fi magana dai, amma ita ma kana ɗan bata space ko za ta maka magana.
Mm. Mm.
Dan ya zama na kai kake magana kullum, to dan ka zama too available kenan, wanda instincts ɗinta zai fara bata a wannan is not my standard or is not my type or is cheap da sauransu.
Mm.
To amma in ka bi sesa sesa da lokaci kuma, sai ka ga inda rabo da alkhairi, sai ka ga wacce in ka yi magana sai bayan minti 30 take ansa, ta dawo.
Mm.
Ko da yaushe kana magana, within seconds ta ansa.
Mm.
Ko waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za ka yi da za ka ɗau hankalin mace ta gane wannan na da interest a kanta, har ma ta iya baka dama ka so ta idan tana da interest kenan. Sannan ka zama mutum ne da mai magana ɗaya, ka je da ƙarya ko da nuna kai wani ne don ta so ka dan wani abu makamancin haka.
Masha Allah. To masha Allahu, shawarwari game da wannan maudu'in. Abin da ba mu tambaye ka ba, ko kana da abin da zaka faɗa game da wannan maudu'in da ba mu tambaya ba.
Eto, a farko tun daga wurin soyayya, shawaran da zan fara ba musamman 'yan mata shine idan mutum ya zo, maybe tun da yanzu zamani ne da yawanci ana yin abu ne a social media,
Social media kam ta cinye mu baki ɗaya.
ta cinye komai.
Mm.
Su to kada ki fara maybe ki duba menene profile ɗin shi, wani irin hoto ya sa ko ba.
Ya aka ke gane mace fa abin farko in namiji ya mata magana, first thing da za a yi kawai a profile, a duba wani iri.
Yawanci profile. Kuma profile da yawa yana yaudaran mata ya jefa su ga abin da zan kira halaka, ta hanyar musamman yanzu ake da zamani da mutum zai iya zuwa ya tsaya jikin mota ko ya je hayan mota ya yi hoto, ko ya ta zuwa gurin manyan gine-ginen zamani yana hoto.
Mm.
Ba za ki taɓa gane a ainihin gaskiyar shi ba, inda ya kai zamani ne da har waya yanzu nan ana aro saboda a yi hoto a ga kyamara uku ce da sauransu. So to ba wannan profile ɗin ba shi kamata ya zama first abu da za ki duba don ki kula shi ba.
Mm.
Farko ki duba ya yi approaching, ya ya zo wurinki, me ya faɗa, ki ba shi kunne ki ji ya yake magana, ya kuma yake so ya gaya miki shi waye shi.
Mm. Mm.
So waɗannan abubuwan da za ki fara duba, sai kuma ki auna ki duba ya addinin shi. Misali a Najeriya kike, kin san lokacin azahar yana bambanta, wasu na yi ɗaya, wasu na yi biyu, to magrib lokaci ɗaya ake.
Mm.
Ki duba ki ga lokacin da yana zama online ko yana miki magana lokacin magrib, yana miki lokacin isha'i da ake yi tare, ya addinin shi. Idan kika tabbatar da duk waɗannan abubuwan sun tafi, so shine daga baya sai ki fara duba to kuma a'a, ɗan wani dangi ne, ya gaskiyar shi, ya amanar shi.
Mm. Mm.
To duk waɗannan idan ya ci, to kaki damu da maybe arziki ko rashin arzikin shi. Da yawa na da kuɗi amma za su zo su soka daga baya su talauce, ku koma talauce. Wasu talaka ne za su soka daga baya kuma su zama masu kuɗi. Arziki shi na Allah ne, amma in ka ce kai wayanka ne sai ka duba wanda maybe looks ɗin shi, to look shi ne abin da ake fara amfani da shi a yau da mata da yawa, wanda da yawa waɗanda ke zuwa gare su ɗin A social media ne suke standard ɗinsu, amma a zahiri ba ma standard ɗinsu ba ne.
Mm. Mm.
Don suka gama fadawa looks ɗin soyayya, zuciya ta kamu, sai su yi abusing soyayyan. Daga baya a zo ana kawo "hide my idea" ma bloggers.
Mm.
To ya kamata duk musamman mata ki kula, ki kiyaye dokoki na soyayya kafin ki kai ga ma soyayyar. Ki duba mai addini ya ce ki duba, kar ki duba wai zamani ko wayanki ne zai baki mutumin kirki ko mai kuɗi.
Mm. Mm.
In kika kiyaye sai ki dogara ga Allah. In kika ga baki ga wani aibi ba, sai ki bashi dama, kuma ki avoiding soyayya ya zama yana tsawo na tsawon lokaci.
Mm.
Wannan abun is un-Islamic. Kuma in ka ɗauko mutum 10 da aka yaudara, don Allah da tara gaba ɗayansu za ki tadda cewa long courtship ne ko kuma long dating, long term dating shi yake resulting to irin waɗannan abubuwan da ba su da daɗi.
Mm. Mm.
So wannan shine shawarar da zan ba musamman 'yan uwa mata a gurguje, saboda su ne suka fi zama victim. Maza ma na zama victim, amma suna moving on easily da mata, saboda su dama yawanci ana cewa they are polygamous in nature. Za ki ga kila yana da ke din ya ƙara kula wata, ke kuma maybe if you are very loyal, in kina kula shi ba kya kula kowa kuma. So shi yasa na yi channeling energy to musamman mata, ki so dan Allah, sannan kuma dukkan abubuwan da yake yi da suka zama kamar red flags da sauransu, kada ki ɗauke su lightly, ki ɗauke su seriously, ki haƙura da zahiri da kika sani, ki gode ma Allah da baɗini, ki guji abin da Allah ya ce ki guja, ki rabu da wani zahiri ko wani abu da kika gani kike tunanin zai zama wai shi yasa ba za ki iya daina san shi ba.
Mm. Mm.
So wannan shine shawaran da zan bayar akan masu soyayya gaba ɗaya. Kada ki zama too available ke ma, sannan kuma kada ki zama kina pushing idan baya pushing.
Mm.
Namiji ya kamata ya zama ya fi nema,
Ke ce kike working a soyayyan, ba shi bane ba.
kai ya zama ke ke working, saboda idan kika zama ke kike zama bin shi da sauransu, to zai zama ke kina playing role ɗin shi, yana playing role ɗinki.
Mm.
Maimakon ya bibiye ki, ke kike bibiyan shi.
Bibiyarsa. Mm.
So ƙarshe kuma abin da zai biyo baya shine zaki zama attached to him, too attached to him, da ba za ki iya barin shi easily ba. Shi kuma wannan lokacin zai riƙa playing ɗinki yanda ya ga dama da wulakanci da sauransu biyo baya. Da matsayinki na mace ya kamata ki zama sarauniya ne, ke za a lallaba a bi ki a hankali, ba ke za ki bi a hankali ba. So wannan shine dai a shawaran da zan ba 'yan uwa mata gaba ɗaya.
Mm.
Su kuma maza a dunkule shawaran su shine su ji tsoron Allah. Ka sani da abin da kai da 'yar wata ko kuma da kanwan wata ko da maman wata, to kai ma fa za a yi da naka.
Za a yi maka.
Sai kuma in kuma ka ki bari dan Allah, to kuma ba za ka ki gani dan Allah ba.
Mm.
Fatan Allah ya kare mu, ya ba mu ikon yin abin da ya dace da kuma kauce ma yaudara da hanyar.
Amin ya rabbi. Mun gode sosai Malam Usman Ibrahim da ansa gayyatar mu da kai, da fatan in muka neme ka za mu kuma ganin ka.
Ni ma na gode. Insha Allah, in Allah ya dandare da lafiya.
Masha Allah. Masu kallon, kun dai ji wannan batu na soyayya, watan sunnonin, wata hira akan sunnonin soyayya wanda aka ma manta da su ko ake son manta da su ma zan ce, da bakin farfesan soyayya namu, likitan soyayya namu, Malam Usman Ibrahim. Shirin namu na duniyar soyayya na wannan satin. Sai wani satin idan Allah ya kai mu za mu kuma kawo muku sabon shiri da sabon maudu'i. A madadin gidan talabijin din Tozali da ya ɗauki nauyin kawo mana wannan shirin, sai ni Maryama da na gabatar, sai wanda bakon namu da ya mana hira akai Ibrahim Usman, sai ma wanda suka taimaka domin wannan shirin ya iso gare ku, nake cewa mu huta lafiya.